Insha Allah za mu tashi aya 26, Suratul Ra'd. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma yake ƙuntatawa, ma'ana ga wanda ya ga dama har wala yau. Wato yalwa masu shimfiɗawa, yalwatawa. Arziki na rayuwar duniya kenan. Allah ke yalwata ma wanda ya ga dama, ya takaita ma wanda ya ga dama. Wani yana da wadata, wani bayi da. Rizq na da yawan gaske. Galiban aka ce rizq, mutum sai ta tunanin tarkace kawai, kamar karikitan da mutane ka amfana da su, sutura, abinci, wurin kwana, abin hawa, tarkace. To amma arzak na da yawa. Akwai arzak wanda ba tarkace ba ne, ma'anawiyoyi, kamar hankali da tunani da haƙuri da sauran su ma arzak ne. To Allah ta'ala shi ke yalwata arziki ga wanda ya ga dama. Wanda kaga yana da yalwan arziki Allah ya bashi, wanda kuma kaga baya da shi Allah ne bai bashi ba. Wannan a wani babi yake mutane ya cewa to ai mutane su suke neman arzak, sai mu ce haka ne, har ma kuma gashi an ce abin arziki da yawa. Allah ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yawa, famshu fi manakibiha, bai ce ka zauna arzikin ka ya faɗo ba, ya ce ka tashi ka bida, yawa, ka ci daga arzikinsa. Ne yana cewa wato ainihin zahirin aya Allah ke arziki na hannun Allah ne, kuma shi ne wanda yake yalwatawa yake kuntatawa ga wanda duk ya ga dama. Duk da kuma sanin cewa Allah ta'ala ya umarni da abi da arziki ya tashi a nema, ba yana faɗuwa ne daga sama ba don shi yake bayarwa ba. To mutum yana iya cewa to menene ya zai zama haka nan, ya za a ce Allah ke ba da arziki kuma a wuri guda kuma ce tashi kabila, ya za ka gwama waɗannan? Sai mu ce a amsa, wannan ba tanakuli ba ne, ba karo ba ne, ba karo ne aka yi tsakanin wannan da wannan ba. A'a, arziki duk daga Allah ne, ko ya zo ta hanyar aiki ko ba ta aiki ba, ko da ka tashi ka bi ka nema ko baka nema ba, in ya zo maka duk dai daga wajen Allah ne. Abin nufi a nan, shi aikin nan da za ka yi don ka samu wasila ce ta samun arzikin. Arzikin nawa ne? Yawwa, ashe kaga shi shimfiɗa arzikin, shi ya mai da ƙasa za ta ɗauki noma, shi ya tsiro da tsiro, shi ya samar da ruwa, shi ya ajiye baramu a ƙarƙashin ƙasa, shi ya baka hazaƙa, shi ne ya sa kake iya in ka ya ilmantar da kai kana iya sarrafa waɗansu abubuwa kamar shi su waɗansu abubuwa, ko kai saƙa ko kai ƙira ko kai sassaƙa, ko duk shi ya samar da waɗannan. Saboda haka kaga hai aiki ɗin wasilan samun arzikin ne. Ko yawa, muƙaddara misali Allah bai shirya cewa za a hau doron ruwa ba, duk abin da aka ɗora ruwa zai nutse, dan adam zai iya hawa? Ba zai yiwu ba. Ko bai shirya cewa za a hau iska ba, zai yiwu a hau. Ko bai shirya ƙasa za ta tsiro da wani abu, za ta tsiro da shi. Al misali, idan mutum manomi ne yana iya noma akan dutse, ko kuma yana iya shuka abin da babu ma sam sam tun bin azal ma babu shi, ya ce shi zai shuka shi, a ce me za ka shuka, ya ce ai yana son ya shuka gwanda ne, amma kowane kwara ɗaya ya yi girman giwa. Akwai shi ne dama Allah ya samar da shi, to shi zai iya samar da shi. To ka gani ashe Allah ta'ala ya samar da shi. Wannan kuma wasilan samu arzikin ne, ba arzikin ƙashin kansa ba. Yawa. To Ya ce a cikin tafsirin Kashif, shi wannan ma abu mai wannan tafsirin, Tafsirul Mubin, dan ƙaramin tafsiri ne, yana da tafsiri sunansa Kashif, mujalladat ne shi. Ya ce a yi magana mai yawa cikin wannan dangane da arziki. Kuma cikin Nahjul Balaga, fi Zilal Nahjul Balaga, sharhin sai har wala shi dai Ibn Mughni yana da wannan, yana da Fi Zilal Nahjul Balaga, yana da tafsirin Kashif. To ya ce mafi kyawun abin da muka gani dangane da al'amarin arziki shine faɗin Imam Ali inda yake cewa ar-rizqu rizqani, rizqun tatlabuhu wa rizqun yatlabuka, fa in lam ta'tihi atak. Arziki iri biyu ne, in ji Imam Ali. Arzikin da kake biɗansa da wanda yake biɗanka. Wanda kake biɗansa nawa ne ne? Tambaya naka ne, in ka biɗa ka samu, nawa ne ne? Yawwa, in ka samu wa ya baka? Yawwa. To da kuma akwai arzikin da yake biɗanka, wannan ko baka biɗe shi ba zai bi ka. Yawwa. To shi kuma wannan ciwon nan kowa zai gane cewa to ai ga arzikin ya zo maka kuma kai ma baka biɗa ba. Kaga daga wajen Allah kenan, duka biyun daga wajen Allah. To wato wannan abin da yake nufi ya nuna maka cewa kar ka ɗauka kai ƙarfinka ne ko dubaranka ko wani abu ke baka wani abu. Lallai Allah ke bayarwa, kuma in ya ga dama zai kuntata maka ko da ka yi tsimi da dubara da wayo. Alal misali, ai wasu sukan ta tsoruri din su yi su yi su yi su yi, sai kaga ba su yi arzikin ba. Kaga da ƙarfin nema ke bayarwa kenan. Wani kuma sai kaga dan neman kalilan ne kuma ya samu. Amma fi ma labudda aka ce Allah ke bayarwa, ana nufin na halas ne. Ko ba lura ba, mutu dan fashi ba zai ɗibi fashi bai ka tar mutane ƙwace dukiyoyinsu ya ce Allah ya bashi, don ba haka Allah ke ba da dukiya ba. In ko har Allah ya bashi, kaga ba hisabi ko? To tun da ko ainihin ba akwai hanya na halas da ake samun dukiya, to shi ake nufi. Yawa. To su ko mutanen duniya sai ce wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Su kuma sai mutane suka yi farin ciki da rayuwar duniya. Farin ciki ana yana iya ɗaukan sun natsu, suna sun da jin daɗin duniya ta yi masu, da suka ga sun wadata, sai suka ga kawai sai suna farin ciki da wannan, suna ganin shi kamar iyaka ke, ba su tunanin rayuwar lahira. To ko ita rayuwar duniya a lahira ba wata aba ce illa mata. Mata shine abin da akan ji daɗi da shi na mai ajali muwakkati na ɗan gajeren lokaci. Ana kiran tarkace duk mata saboda akan amfana da su ne zuwa wani lokaci. Wannan abin kamar yayi ƙara sosai ko? Alal misali, itacen girki masala, shi ma mata ne. Ko da kana tafiya ne ka sauka akan abin hawanka a daji, ka je ka rairayo itatuwa, ka tara, ka ɗauko ɗayan su duwatsu, ka haɗa, ka yi murhu, ka haɗa kaɗan, ka tada wuta, wutan ma mata ne. Inna ja'alnaha tazkiratan wa mata'an lil muqwi. Ita wutan ma mata ce, sai ka kunna hura wuta da itace, ka ɗan gasa nama, ka kuma dafa shayi, ka sami inuwa kuma ka ɗan shimfiɗa tabarma, duk mata ne tabarma, inuwan ma mata ne, ka ɗan ka ci ka sha, ka ɗan kwanta ka huta. Zuwa can kuma ka ga bari ka miƙe ka ci gaba da tafiya. Yanzu wayannan mai kana da buƙatar su da murhun da sauran kiraren da sauransu duk mata ne. Wato ka ɗan amfani da su, ana kiran kaya ma mata. Mutum yana tafiya da tarkacensa ne da kullum, saboda a jakansa akwai suturansa da wayansu abubuwan da yake da buƙata, duk mata ne. Wato amma ma'anar mata shine abin da akan amfana da shi a ji daɗi da shi na wani na gajeren lokaci. Kamar yadda muka san duk har da abubuwan da muke amfani da su, tufafin mu na gajeren lokaci ne, bayan lokaci sai su tsofe. Haka zalika kuma tarkacen gida, tabarmi, shimfiɗu, duk na gajeren lokaci, bayan wani lokaci sai su wuce. Har da ginin ma shi ma na gajeren lokaci ne. Dan yanzu da za a kawo muku hoton garin ku shekara 50 da suka wuce, sai ka ga ba shi ne yanzu ba. Ko duk gidajen duk an rurusa su, an canza salon gini. In kuma aka shekara wani ƙarin shekaru 50, aka ƙara 100, sai ga duk komai na canza kyau, da suturar mu da abinci duk kaga mata ne na duk gajeren lokaci ma. To ita duniyar gaba ɗaya ita ma haka take.
Wato kamar yadda wani abin da zaka amfana da shi zuwa gajeren lokaci. To ita duniyar ma ka sake ko ba komai zaka mutu. Kaga duk abin da kake amfani da shi na rayuwar duniya kafin me wani lokaci kenan? Amsa, kafin ka mutu. Kaga gaba ɗaya rayuwar duniya ma kawai dan abin da za a dan amfana da shi ne zuwa gajeren lokaci, ba dawwamamme ba ne, ba mai dawama ba ne, ba za ka dawwama ba kana ta amfana da abin, zai zo ya wuce. To shi ko na lahira ba haka yake ba. Na lahira ba haka yake ba. Komi na lahira dawwamamme ne, shi ba yana karewa ba. Da zai kare shi ma ya zama mata, amma na lahira ba zai kare ba. To tun ba zai kare ba, to shi ya tashi a matsa, tun da ya zama dindindin yana ba wanda wani abin da zaka amfana da shi ka wurgar an gama ba ne, ko kuma ka rasa shi. To in ka kwatanta da rayuwar lahira da duniya, shine kamar wanda ya da zango ɗin nan ne, ya sami inuwa, ya fito da tabarmansa ya shimfiɗa, ko ma ba ta tabarman ya ɗebo ciyayi ya harhaɗa ɗan ya matashin ciyawa misali, ya ɗauko ita su itatuwa, ya haɗo, ya ɗebo yansu duwatsu ya murhu, in ya tashi tafiya ba su. Don ka kwatanta da inda zai je da ya zauna dirshan da wannan, kamar in za shi gida misala, yana ya da zango, kayan da ya yi amfani da su ya ba su, ai kaga nan ya ba su, ba baya buƙatar ya kwashe su ya je da su gida. To haka nan kamar raguwan kirare, bayan ya gama gasa abin da zai gasa, ɗan raguwan zai zuba a jaka ne nan sai ya tafi ya ba su. To haka nan haka rayuwar duniya take. In ka kwatanta da lahira kamar wannan ne, kamar wanda ya yada zango ne. Ka san wanda ya yada zangon nan a inuwa ɗin nan yana buƙatar ya je ya sayo gado da katifa da shimfiɗa da labule da firij da firiza, duk ya dinga har a ce zaka kwanan nawa zaka ce awa 2 ma ishe ni. Ai sai a ce mahaukaci ne ko? To haka ne maɗan adam sai kaga farihu farihu har wala yana iya ɗaukan batsiru, yana da ma'ana haka nan. Wani lokaci yana zuwa da kamar inda la tafra bil hayatu inna la yuhibbul farihin. Farihin a nan wuri yana nufin batsiri, masu tinkaho ta takama. Wato sai suka yi takama da rayuwar duniya kenan, suka ta girman kai, sun wadata, sun sami abin duniya, suna ganin kamar su ne manya, kamar za ta dawo mana, shikenan kuma sai ta zo ta kare. Ko sun karkata ya zuwa ga duniyan suna jin daɗi, kuma shikenan kamar nan za a dawoma, sai kuma a zo a wuce. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbi, wannan da suka kafirce suna cewa to mai yasa ba a saukar masa aya daga wajen ubangijinsa ba? Ma'anan aya a nan wanda suka kirkiro suka ce ai masu aya kaza, shi ake nufi, iktirahin su ake nufi, ba wai kawai aya ba. In ko aya ne ai ga alkur'ani ana karanta musu wanda hankali na gane shi. Wannan ba aya da ta kai wannan, wanda za a yi magana da kai hankalinka ya ɗauka, ka gane cewa abin da ake ga maka gaskiya ne. To ba aya da tafi wannan. Su ko abin da suke nufi da aya nan shine a zo da wani abu mu'jiza wanda za ta nuna lalle wannan abin daga Allah ne, wanda yake hankali ba zai ma gane ba, ya saba ma hankali. Kusa akwai ayan da ta saba ma hankali ko wanda ta saba ma hankali har al'ada, wanda ba haka na aka saba ake ba, to irin shi suke so. Amma da mutu da har masu hankali in suka yi ta'ammuli da ayan hankali da manzo Allah ya zo da shi, za su gane cewa ba na mutum ba ne. Wannan alqur'ani ya wadace, za su gane cewa ba yin mutum ba ne. Duk maganan nan ana magana ne na hankali, kuma maganan gayan hikima aka nuna da gayan hankali, kuma abin da ake faɗi gaskiya ne, ba ayan da ta kai wannan. To sauran ayoyi ko irin wanda za a zo da su su saba hankali, mutum ya ga cewa bai gane ba, saboda haka ya sallama tunda bai gane ba. Saboda Allah da ayan da zaka gane ka fahimta ka bi, da wanda baka gane ba ka bi, wanne ya bi? Ina ce gara wanda ka gane. Kace me yasa kake wani to ban gane ba yana ta abubuwan al'ajabi, shi yasa sai nake bin shi. To wannan ko ka fahimta ne ka gane.
To su suna nufin ayoyin da su za su kirkiro, kamar su ce a kwashe duwatsun Maka, sai su ga kawai ya yu ya kwashe musu duwatsun Maka da ko sun bi iska. Sai yau to a mayar mana da wurin gonaki, sai su gafa da mu da ruwa na kwarara, ga dabinai sun bulbullo, ga inabi, ga sauransu. A to ai mana gidan gilas, sai ka gidan gilas ya bullo. Ce ashe annabi ne da gaske, ko ba ka ba? Tunda ba a yin haka nan, ba saba ana haka nan ba. To irin wannan suke so. Ko kuma ma akwai ce abin da suka ce ma wai a mayar musu da dutsen Safa din ya zama zinariya, sai su balla su ta business ɗin su, ba wani matsala. Sun ce a kwashe musu duwatsun Makka a maishe su gonakai su riƙa shuka, saboda Makka ba a shuka, duk duwatsu ne wurin da yashi. Ana kawo kaya daga waje ne, duk kayan abincin su ana kawo musu, ba su noma. To sai suka ce a kwashe duwatsun a maida su gonakai su yi noma. Sannan su ce to kuma kaga ba mu da wani aiki illa tijara, sai mun je fatauci, saboda haka mayar mana da dutsen nan kawai zinari, sai mu sara kawai mu bangala mu yi ta harkokin mu kawai, ba wani matsala. To irin shi ne aya ɗin. Qul inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi ilayhi man anaba. Kace Allah yana shirye, yana ɓadda wanda ya ga dama, yana shirye da wanda ya so ya zuwa, wanda ya karkata ya zuwa gare shi. Ma'ana ai aya ta iso muku, ba suna cewa me yasa ba kawo masa aya ba? Ma'ana ai ga aya isasshiya in aya kuke nema. Wannan alkur'anin da ake karanta muku wanda zai sa kai tunani ka hankalta ka gane, ya ishe ka aya. Amma in wannan ayoyin da kake kirkirowa ne a yi maka, to neman bata ne, ba neman shirya ba ne. Domin shi mai biɗan shirya, mai biɗan shirya duk inda ya gan shi zai gane shi ya ɗauka. Wanda ko baya son shirya, ko mai ake masa ba zai kuma shiryun ba. To ka ce to saboda haka sai Allah yana ɓadda wanda ya ga dama. Ga aya yana gani amma ya ce a kawo aya. Kuma yana ya hadi ilaihi man anaba, wanda ya karkace zuwa ga Allah ko sai shirye, Allah shirye da shi zuwa gare shi. In mutum yana da dan ya san Allah ne ya bauta masa, to lalle zai gane. In ko yana neman ta'annuti ne da kirkire kirkire, to duk abin da aka yi masa kuma ba zai gane ba. Ko ba lura ba? Kaga wato in yana neman hankali ne, wannan bai ishe shi ba, na hankali zai ishe shi. To in yana neman wanda ya saba ma hankali ne ba, in an yi mishi wani sai ya ce a sake wani, in an yi wani sai ce kai, amma ko lalle wannan daban ma ya kai wannan iyo kaza, kuma ƙarshen ta ba zai shirya ba. To ka gaya masu ba aya ke sa a shirya ba, biɗan shirya yake sa a shirya. Ya hadi ilaihi man anab. Yawa, biɗan shirya yake sa a shirya. Wanda yake son ya shirya, zuciyarsa a shirye take ta karɓi shirya, to zai Allah ko zai nuna masa shirya, zai ko gane. Wanda ko baya son shirya, yana kakare, ya ga annabi, ya ga cewa shi a wurin shi ya fi shi, ya fi annabi ne. Bai ruhu bil hayati na maraya ma ba shi kuma da dukiya. Muna dattawa, duk kuɗin ƙasar nan namu ne, ni zan bi wannan. Farhu bil hayati dunya ne. Yanzu kamar ni in sassauto in bi shi. To ai annabi ne, to amma ya za a yi zama to inda gaske annabi ne ya sauko da kaza daga sama. To tambaya, in ya sauko da kaza daga sama zai bi? Ba dai shi wannan Muhammadun ba ne da ya ƙi bi, to ba zai bi ba dama. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Wadanda suka yi imani kuma zukatansu na natsuwa da ambaton Allah. Wannan ta'arifin su wane ne? Yahdi ilaihi man anaba. To man anaba ɗin nan su wane ne man anaba? Alladhina anabu ila rabbihim. Irin wannan alladhina amanu, wanda suka imani. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu na natsuwa da tuna Allah. Nan suke samun natsuwansu in suka tuna Allah da gamonsu da shi gobe kiyama, sai su natsu, zuciyarta natsu, su tuna lahira su kar ka ce wai natsuwan nan za su yi ta farin ciki ne, su ta da ku irin mabuta duniya. Mabuta duniya farko bil hayatu duniya, su su ci su sha, su ga suna da tarkace yana ta kalkali, su ta dararraku, ga su da mukami, ba ga su da babban mukami, ga tarkacen duniya, kuma suna ta farin ciki, su ne manya.
Shi ko wanda ya karkata ya zuwa ga Allah ba da wannan yake natsuwa ba, ko da muƙaddara yana da dukiya ba da yake natsuwa ba, ba kuma da abin duniya yake jin daɗi ba. Shi yana jin daɗi ne in ya tuna Allah da abin da zai gamu da gobe kiyama. A wajen majiya jin daɗin duniya, cikin abubuwan da sukan ji daɗi da shi har da abubuwan da suka haramta, shaye-shaye da abubuwa ciye-ciye da wayansu abubuwa fasadi iri wanda ake suke don su ji daɗi, kamar shan giya a misali. Masu shan giya sukan sha ta ne don su sami natsuwa, su ji daɗi a ransu, su manta matsalolinsu, su ta dararraku. A yance mashagiya wasu sukan yi kuka, amma kukan dai na gafala ne, kukan gafalallu. Har ma sai ka ji mashayi har sai ya wa'azi, wa'azin na gafalalle. Wani lokaci kuma sai ka ga ya ta dararraku, ya ta dararraku, ya ta dararraku, yana da jin daɗi, ya manta matsalolinsa, yana ganin wannan natsuwa ce. To amma mumini fa da me yake natsuwa? Da dararraku da annashuwa? Yana natsuwa da tuna Allah ne. Me ya tuna Allah? Tunanin gamuwansa da shi. Ya ce al'idmanu ala maratibul iman, natsuwa ɗin nan shine mafi ɗaukakan darajojin imani. Bayan imani sai kuma idmin ina ne, yayin da ransa take natsuwa ta daɗaɗa ta karkata zuwa ga Allah shi kaɗai, baya yarda da wani Allah a matsayin musaya. To kuma abinda ya fi zama a ƙarara dangane da yadda aka yi tadid, ya ce mishi tadid a nan kamar kula ga zuciyar bawa mumini mai nutsuwa ga Allah, shine faɗin Imam Zainul Abidin alaihi salam, Zainul Abidin wa ma'adinul ilmi wa din. A cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma inni ilayka afir wa minka akhaf wa bika astaghith wa iyyaka arju wa laka a'ud wa ilayka alja wa bika athiq wa iyyaka asta'in wa bika umin wa alayka atawakkal. Kaga na wato wannan kamar tahaddi ne ga zuciyar mumini. Wato haka ma'anar natsuwa din kenan. In ka yana cewa ya Ubangiji na, ya zuwa gare ka nake gudu, wato in na tsere daga wani abu, ka san in abin tsoro biyo ka, ina zaka? Ba za ka danna guje ka je mafaka ba? To in ni na gudu daga duk abin da nake jin tsoro, zuwa wajen ka zo. Wa minka akhaf, daga gare ku muke jin tsoro. Kaga wato ainihin la mafarra minka illa ilaik, a cikin wannan asu la mafarra minka, ba a guje maka, ba mai gujewa daga gare ka sai zuwa gare ka. Wato in ka gudu dun da in kana jin tsoron Allah, me za ka yi? Ba za ka gudu ba? Don ka gudu ina za ka? Za ka tsere ma Allah ne? Saboda ka in dai har ka ji tsoron Allah, komawa za ka yi wajen shi. La mafarra minka illa ilaik, ba matsera daga wajen ka sai dai a koma wajen ka din kawai. To kuma wa bika astaghith, wajen ka kuma nake bidan taimako, ina neman wanda zai taimake ni ya kare ni, to gare ka zan koma. Wa iyyaka arju, kai kuma nake fata wajen kai gare zuwa gare ka fata na take, wato ina fata in samu wani abu, ina ƙauna in samu wani abu, sai dai wajen ka kuma, ba wajen wani ba. Walaka a'ud, gare ka nake komawa. Wa ilayka arja'u, gare ka nake fakewa, mafaka ga abin da duk nake jin tsoro. Bika asik, da kai kuma na aminta. Ka san zaka je wajen wani alhali abin tsoro ya same ka, ka je wani wuri ka fake, sai ka aminta da wajen mafakan ko in ba ka ban ka je wajen mafakan maƙiyinka sai ya miƙa ka. In wani maƙiyinka yana neman ka, sai ka je wajen wani maƙiyin ya baka mafaka, sai ce wa barka da zuwa, zo nan, kwanta a nan kai bacci, ba abin da zai same ka, sai je ga ma wancan gashi nan. Saboda haka idan zaka gudu daga Allah ka nemi mafaka daga azabansa, ina zaka? Sai dai ka koma wajen ka ce wajen sa ka ce to ya rabbi, na saba maka, wajen kai ne kuma kawai zaka iya yafe mu, kuma kai ne kawai zaka kare ni daga hukubanka, na yi itirafi da laifina, a yafe mani. Wa bika azu, kai kuma kai kadai na amince zaka yi min wannan, wani ba zan taba aminta min. Wa iyyaka asta'in, da shi da ma'anan bika astaghithu duk ɗaya, kai kadai, ko da yake kabin iyaka, kai kadai nake ne da dan taimako wajen ka.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin Fatiha. Wa bika umin, da kai kuma na imani, wa alaika tawakkalu, a gare ka kuma na doka. To zikrullah kenan. Wani sun ana batun zikrullah sai su ɗauka kawai za a ta kalmomi ne na harshe. Bi zikirillah ta da ma'inal qulub, tun ta ma'inal qulub ne, ai ashe zuciya yana tare da Allah kenan, ya ɗamfara ma Allah. Kuma karkace mini zuciya za ta ɗamfara ma Allah da wannan makoman, sannan kuma aiki ya sassaba. Ko ba lura ba? Kana bautan Allah, kana jin tsoron Allah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, da tuna Allah zukata ke natsuwa. Wato ba da wa'insu abubuwa ba, wanda duk abin da zaka yi ba za ka sami natsuwa ba, natsuwa a rayuwar nan. So da mutane suka ga kaman samun tarkacen duniya yana natsar da zuciya. Na ba mu ce maka ba a bukatan, dan adam ba bukatan tarkace ba, lazimi ne, saboda a rayuwarsa yana bukatan abubuwa na rayuwa, amma ba da su yake natsuwa ba. Wasu bayan sun sami na muradin su na abin da rayuwa na yau da kullum, sai kuma su fantsama cikin sharholiya, su ɗauka a nan ne natsuwa take da jin daɗi. To wanda ko suka nutsa a zikirullah, to za su ga cewa zikir ya fi kowane abin da ke da daɗi daɗi. Duk abin da ake jin daɗi da shi a rayuwar duniya, to zikir ya fi shi ga ma'abuta zikir. Har wani bawan Allah yake cewa, kai, da sarakai sun san irin daɗin da muke ji ba su yarda ba, sai ce kai, ba mu yarda ba, kuna ta shan shagali kawai, mu kun bar muna fama da wahala. Ransu ba su yarda da wannan daɗin da bayan Allah suke sha ba, saboda su suna jin daɗi a ransu. Aka ga mutum ransa kwal kwal kwal, fuskansa tana ta annuri, ba cikin damuwa, yan a natse. Kuma ta yi wasu ga cewa to ai ba shi da tarkacen duniya, to ai kuma yan abubuwan ban tsoro ma gashi nan suna ta fuskanto shi, amma mun ga shi a natse ne. To bi zikirin lahi mal, musamman sallan dare. Sallan dare na da fa'idodi da yawan gaske. Daga cikin fa'idodinta akwai tsawon rai, akwai lafiyan jiki, akwai ƙarfin ido, akwai hasken fuska. Kuma har amma manzana cewa sharaful mu'mini salatuhu billahi, ɗaukakan mumini sallansa da daddare. Domin dare lokacin da abubuwa suka nannatsa, suka nutsu, lokacin ana a zikirin ya fi shiga, daga kai sai Ubangijinka, kana magana da shi kana kuka. Kar ka ɗauka wa lokacin suna ta dariya ne don suna jin daɗi, suna kuka ne kuma suna jin daɗi, ransu don yana ta ɗamfara da ubangijinsu. To da wannan ne, domin ita sallah ta haɗa da duk nau'o'in zikirori daban-daban. Ta haɗa da karatun Alkur'ani, da tasbihi, da takbiri, da tahlili, da tahmidi, da addu'a, duk ta haɗa su. Wanda in ka karanta karatun Alkur'ani kawai kana zikiri ne, in kana tasbihi da tahmidi da takbiri kana zikiri ne, in kana addu'a kana zikiri ne. To in kana sallah fa ka gwama duk, bugu da ƙari ga tsayuwa, ga ruku'u, ga sujada wanda jikinka ke aikatawa. To wa'annan sifan waɗanda suka koma ga Allah ne, waɗanda su ayoyin da ake saukarwa ya wadatar da su, ba su biɗan ƙaƙare. Yawa an ci gaba da sifata su: alladhina amanu wa amilu salihati tuba lakum wa husnu ma'ab. Waɗannan waɗanda suka imani suka yi ayyukan kirki, to ma dalla gare su. Tuba ana cewa to kamar tsib, daga tsib da daɗa, wato abubuwa daɗin rai, moral, abin da ake fatan a samu a kai gare shi, rai ya natsu, shine duba daga tsayib. Tsayib shine abin nan, abu mai daɗi. Sai ana kiran turare ma tsib haka nan, kamar ana ce tsaba ya ɗiba, wato ainihin abu ya natsar da rai kenan, sai aka ce duba. Saboda haka ne ma sukan ce ai ma'anan duba aljanna kenan, saboda ma'ana dai makoma inda za a koma a rayu a ji daɗi din. Akwai wasu masu in an ce duba sun ce aljanna sai daɗi ko ta daɗaɗa ga ma'anan duba. To duba madalla, tsab su tsabka, wa husnul ma'ab, da kyakkyawan makoma. Kaga duba ɗin nan dibin nafs hatta a nan rayuwa kenan, tunda an ce bayan duba ɗin nan aka ce husnul ma'ab, wa duba wa duba lahum wa husnul ma'ab wa husnul ma'ab. Ko ba lura ba? Kaga husnul ma'ab din lahira kenan.
Yawa, aljanna kenan. Kaga duba ko kaga har a nan kenan, a nan da can. Wato ma'ana idan mutum ya karkata ya zuwa ga Allah, yana biɗan gaskiya don ya gane ya bi, to shi zai ga aya ƙarara, ayoyin Alkur'ani za su duk za su zai natsu da waɗannan, kuma ransa ya ɗamfara da ubangijinsa, ransa ya natsu ya ta bautansa, yana tunda yana da yaƙini cewa zai koma zuwa ga ubangijinsa. Shi ko wanda yake ya farin ciki da rayuwar duniya, ya yarda da ita, yake ganin baya ganin ɗaukaka sai a muƙamin duniya da tarkacen duniya, to fa shi duk da ka juya da shi ba fa zai gane wannan. Don shi yana ganin to wannan me muƙaminsa, a ce ai mutumin kirki ne. Eh, na ji mutumin kirki ne, amma me muƙaminsa? Shi to mutumin kirki ne dai, yana kuma dai sai da kayan miya ne. Ashe ma talaka ne. To idan mutumin kirki yana sai da kayan miya maka malam, yana samun na cefa ne, amma ransa na ɗamfar da Allah, ai lafiya lau ko? Sai ce a ko kuma ce ana kasan ana tarihin mutum, ana son a san meye mukaminsa, ya kai wani mukami. Su abu a nan suke ganewa. Ina ce ai mukaminsa kaza ne. To aka ce ai dan kasuwa na ce to me yake da shi, a ce ai multimillionaire ne, sai su ce na dala ko na naira? A ce to na naira da ya ce sai tsaki. To dama na dala ne kace, sai mu ce da dan sauran shi. Ya kace biloniya ne, ce na naira ko na da, ce na dala, ce ba ka ga ɗan sabuwa na kaza, ai don nasa ne. Ce to to to, a barka da zuwa. Kaga babban mutum ke shine duba lakum a irin a wajen shi wanda ne duba lakum zai ce duba lakum, saboda shi farhu bil hayati duniya, duniya kawai yake gane. Tsakanin ma'abocin lahira da ma'abocin duniya ba a gane juna, ba a gane juna. Sai wannan yana maganan gamuwa da Allah, yana natsuwa, yana ta farin ciki, wannan kuma yana ganin bai da hankali ne. Ma'abocin duniya yana ganin wannan mahaukaci, shi kuma ma'abocin lahira yana ganin kai co kila ma wannan mutumin biloniya din wa'azi, mai babban mukami da billions, kuma ana masa wa'azi, zai gane? Zai ce hala ya taɓo ni, wai shi ne yake gaya masa. Akwai wani wannan wani abokina ne, to sai yana ya yi karatu zuwa sakandare, sai ya kafa business. To sai business din ya yi nasara haka. To wata sai nake ce mishi, ni ina ganin gara ka je makaranta. Sai ce haba, mutum ya gama university sai ya zo ya man aiki ko saboda yana ganin yana da kuɗi. Ce to ai ba karatu ba ana yi don ai kuɗi ba ne, ka gane, zai ɗaukaka darajan ka ne. Ya ce ai shi wannan bai ga amfanin ɓata lokaci ya karatu. To kuma da yau da kullum kuma ba karatun, kuma kuɗin ya ƙare. Ka san daidai wani lokaci ne sai a kuɗin wata na babu. Da ya karatun da yana nan da karatunsa, kila ma da ya riƙe mukamin duniya, ko ka ko a duniyan ma wani abu yakan fi wani. Shi yasa nake so arzak ba tarkace ne kawai ba, hadda ilimi duk rizq ne, ko ba lura ba, da ɗabi'a kyawa, ɗabi'u kyawa duk rizq ne, arzak ne. Ya kamata mutum ya tuna da irin waɗannan janibin na rizq din, ba tarkace ba. Amma mutane galiba tarkace suke kallo, sabba su da kima ga wani abin kirki masam. Wani a ce mutumin kirki san bai dame su ba, sai da a ce yana da mene. To irin waɗannan duk wa'azin da kake na su wa'azu san cewa za a koma wani wuri ne, kana ɓata lokacin ka ne. To irin su ne masu ce ma annabi ya kawo musu aya, saboda su farhu bil hayatid dunya. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. Haka nan muka aike zuwa gare ka a cikin al'umma wadda kafin wannan al'umma, wannan al'ummu da yawan gaske sun shuɗe, wanda a su ma an aika musu da manzanni kamar Ad da Samud, duk al'ummu ne da suka riga suka wuce, da mutanen Lut da mutanen Shu'aib, duk al'ummu ne, da mutanen Nuh da Fir'auna da jama'ansa. Ummam sun riga sun wuce, mutanen Saba waɗansu sun ga guraben inda suka rayu, yanzu sai tarihin su kawai.
Dauloli sun rayu, al'ummu an aika masu annabi, wasu sun imani, wasu ba su yi ba, yanzu kuma sun zama tarihi, babu su. To kai kuma yanzu gashi aiko ka cikin wannan al'umma, kana karanta musu abin da aka yi maka wahayinsa, litlu alaihim alladhi awhayna ilayka, kuma don ka karanta musu abin da muka yi maka wahayinsa. Wa hum yakfuruna birrahman, su ko suna kafircewa da Allah, shine ar-rahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi ma'ab. Kace shi ar-rahman ɗin nan shine Ubangiji na, babu wani Ubangiji in ba shi ba, gare shi na dogara kuma gare shi ne matuba, matab. Don asalin tuba komawa ne, da ma'ab da matab duk ɗaya, makoma ya zuwa gare shi. Don ma'anan tuba shine komawa. Mutum ya tuba ya zuwa ga Allah, ma'ana ya koma wajensa. Kamar wanda ya saba wa Allah, kamar ya gudu masa ne. In ya tuba ya dawo ya ce to a yafe masa, shine ya dawo wajen Allah ne kenan. To ka ce shi ne Ubangiji na kuma shi nake bi. Wannan ko da ba fassaran dun an ce Ar-Rahman suna iya fahimta, amma akwai ruwayan da ke cewa ainihin da annabi yake cewa Ar-Rahman, sai suka ce to kuma ne mu ne, wane ne Rahman? Ana cewa Allah kuma kana ce mana Rahman. Wa idza qila lahum usjudu lir-Rahman qalu wa man Rahman? Wato su ba su san Rahmanu din ba, su sun san aka ce Allah ne. Kace duk ɗaya ne, shine Allah, shine huwa rabbi. Ma'anan Allah suna ne na an tsago sunan ne, amma yau da kullum an fi ganin Allah a matsayin suna ba a matsayin kamar ka ce matsayi ba, kamar ka ce Ubangiji. In ka ce Ubangiji kamar matsayi ne, tun da wa'yansu ana ce musu iyayen giji ma, har mana ana musu jam'i a ce iyayen giji. To ilah ana kan ce aliha. To daga ilah din ne kuma aka tsago Allah, sai aka mishi ta'arifi. To amma aka ce Allah kalma ɗaya ce, ba ta zama sunan alami, ba a nan mata jam'i. Ko wannan da ya zo lokacin makon haɗin kai, na so in gan shi wajen cin abinci, amma sai bai ci tuwon mu ba, dan mashi gyara, sai yana cewa alloli a cikin magana, sai ta cewa kuwa kana ba a yin ma Allah jam'i. Amma kana cewa iya cewa ayin gidi, kana cewa aliha, amma ba a ce Allah shikenan, Allah kawai ake cewa. To shi ne sai yake sun san saba, an ce Allah akan ce aliha iyayen giji, sai kuma a ce Allah, aka ce Allah ko Ubangiji madaukakin sarki ne wanda ba wani Ubangiji in ba shi, wanda su sun san shi. In an ce mashi, in an ce musu wai halicci sama da ƙasa, ba su cewa iyayen gijin su, suna cewa Allah ne. Saboda haka sun san Allah a unwanin wanda ya halicci kowa da komai. Amma da aka zo wajen bauta sai suka kiyarda cewa, suka ce to ai wa'annan ƙanana ne wanda za su kai su ga babba. To sai shi to shine ce to shi Ar-Rahmanu ɗin nan wanda shine Allah. Allah ta'ala ya ce qul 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 Allah aw Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna, falahu asma'ul husna. Yana da sunaye kyawawa, ko ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, duk sunan sa ne. Akwai sunannakin Allah ke bantattu waɗanda suke ba a kiran wani da wayannan irin wannan suna an ba shi ba. Daga ci akwai Ar-Rahman da Ar-Rahim. Amma waɗansu sunannakin sai ka ga ana kiran wasu da shi, kamar Al-Maliku. Za ka ji wani an ce wannan shine Malik, ko aka ji Karim, a ce al-Karimi ne wannan, Karim wato mai karimci, kyauta kenan, yana mai kyauta, mai yin tagomashi baiwa. To wannan ana iya kiran mutum a sifofin Allah wanda suke hasatan da shi, wanda ba a kiran wani in ba Allah ba da shi da wa'annan sunan nake. Su suna da wani matsayi na musamman, ana ce musu asma'ullahi khassa. Su ne ainihin ba a yarda ma ko da an rubuta a jikin bango ne ko a kyalle ka taɓa ba in baka da alwala, da sifofin shi khasa har wala yau. To duk ɗaya ne, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman. Shi ma Allah an tsago ne daga ilah, Ar-Rahman kuma an tsago ne daga rahma, da Rahman da Rahim an tsago ne daga rahama. Haka to shine da kace to shine Ubangiji na. Amma wannan ba lalai maganan suna cewa wane ne Rahmanu ba, ma'ana Ar-Rahmanu Allah ma'ana ke kace to shi Allah ɗin nan huwa rabbi, shine Ubangiji na.
La ilaha illa hu, babu wani ubangiji gare ni in ba shi ba wanda zan bauta ma. Alaihi tawakkaltu, gare shi kuma na dogara, kuma wa ilaihi ma'ab, kuma yana zuwa gare shi ne. Kace ni yadda na ɗauka Allah, yadda na ɗauki ubangiji na ke, ba irin ku ba yadda kuke ɗaukan wani a matsayin ubangiji, ku biɗe shi lokacin da kuke da bukatan shi, lokacin da ba ku bukatan shi ku aje shi, ku ce kuma wajen wancan za ku. Kamar idan mutum ya yi masu bautan gumaka suna da ubangijin komi, mutum ya zo maka ya ce, aka ce to me bukatan ka, ya ce ai shi fatauci yake, yana son ya ci da sai a ce kaga wancan ubangiji lallai shi ne ke ba da sa'a wajen ciniki. Ce to ya za a yi masa? Ce to daidai gwargwadon yadda kake son ka sami sa'a dai shi ne gwargwadon abin da za ka yi masa. In ka yanka rago za ka sami sa'a, amma in ka yanka saniya ya fi, in ka soki raƙumi kuma double. To sai ka ba da ƙurbani, sannan in ka kawo shi yawa, in ma ka ƙara raƙuman da yawa ma, ai ya san abin da ka bayar. To wa za a ba? Su ne su za a ba, in an yanka kuma su za su ci nama. To ka ce ni Allah nake komawa zuwa gare shi kan dukkanin al'amuran. Walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw qut'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. Da ka ce wannan alqur'ani, da ka ce alqur'anin nan kenan an tafiyar da tsaunuka, ko mu ce duwatsu, tsauni wani lokaci har na ƙasa ma ana ce mishi, to shikenan dai tsaunuka manya, irin manya-manyan duwatsu nan, domin ce dutse da ƙarami da babban duk da Hausa ana ce musu dutse, amma tsauni ya fi ko a tafiyar da tsaunuka da alkur'ani, ko a keta ƙasa da shi, ko a yi magana da matattu da shi. Jawabin lau an shafe shi saboda shi dai rawan magana gare shi. Wato da a ce an tafiyar da duwatsu, wato da a ce za a amfani da alkur'anin nan a tashi dutse daga inda yake a kai shi wani wuri, kamar Kufena a ɗaga shi a koma da shi can Banhauya, ko ma wajen can gaba ya ƙara ya nesa, a ga da alkur'ani sai aka ɗauke shi kiwu sai aka koma da shi wani wuri, ko kuma aka tsaga ƙasa ta dare nan yana nan yana aka shigar da koruwa tsakani, ko kuma aka yi magana da matattu, aka je makabarta aka karanta, suka ce suka yawa ne lafiya ya ko an ce alƙur'ani kake karanta shi yasa muka tashi daga matattu, ai gaskiya ke. To da za a yi haka nan, na ya ce wa taqdiru jawabi law mahzubun wal qadiru law hadatha kullu dhalika ma amanu bil qur'ani wala bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine ma'ana. Wato da za a yi haka nan hatta da matattu kakanninsu ma, har ko da kakan ko wanda ya mutu ce wane wannan alƙur'anin fa gaskiya ne wanda Muhammadu ne yake karanta, ka duka tsira. Kaga ba gayan aya kenan ba, yaga kuma an tashi dutsen garin su an koma da shi wani wuri. Dama sun ce a tashi duwatsu, a kwashi musu duwatsun Maka. To da alƙur'anin nan manzo Allah ya karanta alƙur'anin nan yana karantawa dutsen na motsawa yana motsawa, ce duk mu'jizan alƙur'ani ya koma wani wuri. Ko kuma a ga ya keta ƙasa ruwa ya bulbulo, ko ga kogi da ba kogi, ga kogi ya bulbul, ko kuma ya je makabarta ya taso musu da kakanninsu duk su yi magana da su. Ka san ya isa su ce gaskiya kenan ko? To duk da haka ba za su yi imani ba. To wannan fasarar da ya bayar yana da kyau hakan, amma akwai inda na ga cewa ya ce jawabin lau ɗin nan ma'anansa wato saboda matsayin alkur'ani da zai yiwu, wato al'amarin azama alkur'ani ya kai hakan da abin a tafi da duwatsu ne da shi zai biyu, ko kuma a keta ƙasa da shi, ko a yi magana da matattu da shi, amma ku ga ku da ranku an magana da ku kun ko san ba ku ji. Kamar yadda a wani wuri Allah ta ake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da wannan alqur'anin an magana da shi da dutse ne, dutse aka gaya ma aka karanta mashi alqur'anin, da kaga ya tsatsage ya farfashe saboda tsoron Allah. Amma ana yi da mutum zuci ka gan shi daram, zuciyar nan komai ko gizo bai yadda ba, saboda zuciyar mutum malam Ba a halicci wani abu mai tauri irin shi ba. Karka ce wuka ba ya yanka shi. Inda za a sami wuka, ba ana operation ba ma? Ana operation a tsaga har ma a yi dan wanda da shan zuwa, ana da san zuciya ma ko? Yau wato ba wannan ake nufi, kinaya ga itikadin mutum, ba naman ba, ba naman zuciya din ba, itikadin mutum. Mutum ya taurin kai tsayam sai a ra'ayinsa, ko akwai shi da tauri. Duk abin da Allah ya halitta masu ƙarfin gaske, an ce dai mun yafi duk abubuwa ƙarfi ko dai mun yafi ƙarfi ko a cikin abubuwa masu ƙarfi, to lalle zuciya mutum ta fi dai mu, domin ita in ta ji wuta sai ta zuba shi ko duk maganar da za a yi ba san sai ka gan shi garau kawai, ko da ke shi ma in ya ji wutan zai ƙone, amma dai saboda tauri in aka ce mishi ya bi, idan ya sa hankali ya bi, in dai bai yadda ba, ba za ka sa shi ba. To mutum yana da wuyan sha'ani, mutum ya roƙi Allah kawai Allah shirye da shi, Allah ya shi mu sharrin kawo kanmu. Zuciyar nan malam, in kaga mutum ya taurin kai nan, tun ba in ya sa girman kan da girman kai ba, da yana da wayan sokewa. Yana da cikin sharrorin kai girman kai, haka hasada. In mutum ya Allah ya ba wani mutum matsayi baya so, baya ganin alheri tare da wannan, komai gani sharri zai baya son ga alheri tare saboda bakin ciki. In kuma ya sa girman kan na ya ga cewa shi ba zai bi kowa ba, to ba fa zai ba, sai dai ya mutu da girmansa, alabashi ya shiga wuta. Eh mana mutu ayo da yawa haka suka yi ma annabi din, sun mutu da girman su ne suka shiga wuta. A Badar suka saboda tauri sun tsaya ainihin ko dai su rusa addinin ne ko rusa su, amma ba su imani ba. An ce Ibn Umar yana ce ma Imam Ali, yaushe Laraba ko za su soka, alhali ka kashe musu gwarazan shugabanninsu Larabawan asali 70 ka kashe musu a Badar. Shi kuma sai ce to ai Badar bata ba mu wani mafita ba ne in ban da wani. Alhali Badar mu'jiza ce, mu'jiza ce. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wannan mutane sun yaƙi da Allah, amma taurin kan da suka yi sun nuna in dai suna da rai ba fa za a yi addini nan. Saboda haka sun zo ne ko addini ya kawar da su ko su kawar da kai, ba su tsammanin ma zai kawar da su, sun ɗauka za su kawar da addini ne. Sun zo su kimanin 1000 suka duba annabi yana da mutane kamar 300, suka yi dariya suka ce to ai wannan loma ɗaya ne kawai. Sai aka kara sai gashi an kawar da su. To sai dai kowanne sai kuma jahannama su shiga, amma dai ba su imani ba, domin duk ba ayan da ba karanta ba, ba bayanin da ba yi. Amma bisa sunna ta manzanni, shi manzo yana son ya fita haƙƙin waɗanda aka aiko shi zuwa gare su, ba yana son ya tunkuɗa su wuta ba ne, ko ba lura ba. Ko karan Badar su ne suka yi tsaya tsayin daka sai dai ko hakan, amma ba haka aka so ba, da sun yi imani da yafi yawa. Kuma an yi masu duk bayanin, ina taurin kai. To wannan irin abin da su nan dattawan Quraish suka yi shi har yanzu irin ɗabi'an ɗan adam haka ma kafin game da cewa karkarar min qabliha umamu, haka al'ummun da suka yi su ma. Haka Fir'auna yawan nan taurin kai, duk ya ga ayoyi da Musa ya kawo mishi, ya je taurin kai yana ganin dai kai gaskiya shi ba zai taɓa yarda a cewa ba shine sarki, wai shi sarkin Misra yana bin wani, ba zai taɓa yiwa ba. To har dai abin da ya faru ya faru, ya halaka. Haka ma mutanen annabawan da suka gabata suka yi, haka mutanen Nuhu suka yi, har sai da aka halaka su da tufa. Haka mutanen Lut da mutanen Salih da mutanen Shu'aib da mutanen annabawa daban-daban da aka yi, haka nan suka yi. Shine abin da wayannan suke. Wato duk wani aya da kake tsammani da aka kawo ka fidda ne. Yawa ga aya can gaba tana cewa afalam ya asal ladina amanu, daidai ba mu karanta nan gaba. Cewa wannan abin da ke nufi kenan, ko da duk za a yi musu wannan ba fa za su yi imani ba. Bal lillahi al'amru jami'a, al'amari duk na Allah ne, imani ko rashin sa. Kar ka ɗauka don an yi musu an kawo ayoyi Yanzu wani wace aya mutum yake nufi yanzu a tata masa da ubansa da kakansa su ce mishi gaskiya annabi ne yake faɗa, bishi mun je lahiran mun gani, su koma su kwanta. Sai ya ce to ai kuma yanzu ce babanka ne ce eh to amma shi baban nawa ai ya mutu. Ce to amma gashi ya gaya maka gaskiya. Ce to amma yanzu wane ne shugaba? In na shiga addini in ce ko da wajewa cewa ina da shaya mai tsoka kuma sai ce ai baka da shaya sai ni ima daidai gwargwadon imaninka, kuma kaga yanzu kai yanzu ka musulunta, kaga saboda haka Bilal ya riga ka. A ba baki mutum shi to ai ya riga ka imani ya fi ka a wajen Allah. To an fasa imani. Sai ce sai dai ya mutu kafiri da girmansa, ya mutu da girmansa kenan. Wato wannan yana ana wannan gaya ne da nuna cewa lalle mutanen ba imani da su ba. Sai ka gane cewa afalam ya asil ladina amanu Allah ya sha'u Allahu lahadan nasa jami'a. Shi waɗanda suka yi imani ba su yanke ƙauna ba, ma'ana da cewa ba su yanke ƙauna mutanen ba su imani ba, sun ɗauka za su imani ne, ba su san cewa wanda akwai magana da aka yanke ba shi. Dalalatul kalam a larabci yana da wannan, in ka faɗi magana cikon idan ma'anansa zahiri ne ga abin da ka faɗa ba sai ka fito da shi ba. Kaga afalam ya asil ladina amanu da ciko a wurin shi waɗanda suka imani har yanzu ba su yanke ƙauna ba da cewa haula la yu'minun, haula al-kafar at-tugat la yu'minu shine, amma sai ba faɗa ba. Kaga ta yi mutum ya ce ala afalan ya asal ladina amanu an lawa sha ba shine cikon maganar ba, ko ba lura ba. Allah ya sha'u lahadan nasa jami'an ba shine cikon afalan ya asal ladina amanu. Afalan ya asal ladina amanu anna haula al-kufar la yu'minu, ma'ana ke yanzu lokaci bai da aka ba za su imani ba, gwargwanin za a ba za su yi ba ne kawai. Kaga lokacin ya nuna kenan su muminai a wannan zamanin wanda suke tare da annabi kenan ake wanda suke imani da annabi suna fata da ina ma da ya rasulullah, tunda mutanen suna cewa kawo aya, ya rasulullah kawo mana, ka roki Allah ya kawo ayan. Kaga wani ma wani ce kaga kawo na ma yana fata sai musulunta, wani ce kaga baba na ma sai musulunta, ko ba ba su suna sa rai ganin cewa in aka zo da ayan su suna cewa in shi annabi ne ai kaza mana, in shi annabi ne ai kaza mana. Sai kaga mutum yana fatan ka imani zai ɗauka ko in an maka zai zaka yi ne ko? To ba za su yi ba. To sai Allah ta'ala ya kawo musu makura inda za a tashi dutse daga inda yake a kai shi wani wuri, inda za a keta ƙasa wannan busasshen hamadan nan ƙoramar ruwa ya fito, inda za a taso da kakanninsu matattu su yi magana da su, ba za su imani ba. Ta ka san Allah ya san abin da zai faru ko? Yawa, ya san cewa ko an masa haka nan ba su imani ba. Saboda haka abin da Allah ke faɗi gaskiya ne, duk an masa haka nan ba su imani ba. Saboda haka yanzu kawai ma'ana me za ku fidda rai? Yawa, mai son imani shi yake yi. Yawa, ko ba lura ba. Ina akwai wani sharhi da ya kawo mai dan ban sha'awa a nan, ya ce wa sirru, wato sirrin wannan, annal haqqa yajzabu ilayhi man yu'minu bihi wa bi wujudihi mustaqillan an dhatihi wa shahwatihi. Sirrin wannan me yasa asirin cewa wanda yake a ce ko an kawo aya mutum ba zai imani ba, asirin wannan shine ita gaskiya wanda duke imani da ita za ta ja shi ya zuwa gare ta. Wato duk mai son gaskiya dama cin shi yana son ya ga gaskiya ne ya bi, to fa in ya ganta mai zai gane ta ya bi ta, kuma ta zan mustaqillan an zatihi wa shahawati, ya manta da ni wane ne kuma mai raina ke so. Wato ita gaskiya sai ta mai shekawa ne, ta riƙe maka mukaminka, ta lamunce maka mukaminka, matsayinka babba, kai ne babba misali, kuma ta lamunce maka duk abubuwan da kake so ka yi na sharholiya da jin daɗi sai ka bi. To wannan ke hana mutane wanda shi yake neman gaskiya yake ganin ko gaskiya ita dai yake nema ya same ta ya bi ta, ba abin da ransa ke so da matsayinsa ba. Yana kallon abin da ransa ke so ne da abin da sha'awansa yake bi, sai idan gaskiyan nan ta bi wannan Zai bi ta, to za ta zai ganta. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum fa la fasadat as-samawati wal ardu man fiha. Ai ba zai yi ita gaskiya ta bi abin da ranka ke so ba da sha'awanka ba. Idan mutum yana son shi, yana bin son ya bi sha'awa, abubuwan da Allah ya haramta yana son ya aikata, kuma baya son ya bi wanda Allah ya ce ya bi. Yana ganin wannan shi zai zo ya bi wannan, ya bi shi a matsayin shugabansa, shi ba zai bi ba, sai dai a ce shi ne shugaba ko a ce wane ne dan gidansu. To sai ya ce don Allah ya sa ka imani, sai ya ce to shi kenan yanzu ya fasa, yanzu Abu Jahal ne shugaban annabawa don a imani, ko Walid ko Utba kakan su Yazidu wanda yake cewa lastu min utbati illam astaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. To sai a ce to yanzu Utba ne shugaba domin su bi. To in aka ce Utba ne shugaba na Banu Abdushams, su kuma Banu Abduddar da Banu Makhzum da su wane ne da Murra da Waye da Zuhura, su kuma sai su ce yayi, su ce a sai dan gidanmu. To wani ma da su da suke kallon gida gida da aka ce Muhammadu dan Abdullahi ne ba a shi ne, to Abu Lahab bai bi ba, ya ce a za a yi a cikin ji iyayen Abdul Muttalib ɗansa ne zai habi shugaba, ai kaninsa, kai kaninsa zai habi shugaba. Shi wan Abdullahi ne uban Muhammadu, ya za a yi yana baffansa a ce kaninsa ya haifi shugaba, shugaban kuma har da shi. To don a magance wannan sai a ce to Abu Lahab yanzu kai ne an fasa alhaka, kuma sai koma ya bi hawa. Menene zai wa zai bi wanne? Son zuciyanka ne zai bi gaskiya ko gaskiya za ta bi son zuciyanka? Za ka ga gaskiya ne ka bi ta kaji son zuciya. To waɗanda suka ɗauki son zuciya, ka gane asirin wannan. Wa huwa yatawakhahu wa yabhasu anhu li ya'mala bi. Shi wannan mai bidan gaskiya wanda yake ganin shi mustaqilli an zati wa shawati, to duk yana bidansa ne duk inda ya gani ya kama. Amma man la yara al-haqqa wal khaira illa fi ma yashtahi wa yahwa, amma duk wani wanda baya ganin gaskiya sai abin da yake sha'awa, yake so, ransa ke so, fa yastahilu an yafhama illa bi lugatil hawa wal gharad aw bi lugatil quwwa hatta walau tahawwala al jabalu kibara. Yace amma wanda ya sa son ransa akan gaba cewa lalle sai dai baya ganin wani alheri in ba abin da ransa ke so ba, to shi wannan ba zai yiwu ba an ya fahama illa bil lugatil hawa, ba zai iya fahimtar komai ba sai lugga din son rai kawai, wa son abin da ransa ke so, wal garad da biyan bukatunsa, aw bil lugatil quwa, ko lugan ƙarfi, a fi ƙarfinsa dole a tilasta shi sosai dai ko hakan. Walau ta hawala jibalu qitara, wannan in aya ce ko dan ya kawo wannan lugan zamani ne, ko da dutse ƙarkon ma yayi motsi ya zama jirgi. Wato ana ganin ga dutse kawai sai ya zama jirgin ƙasa, ya riƙa jirgi sha me ya kai dutsen ku ne ya zama jirgi, a bari ma mu je Kano. To ai su duk da haka za su ce kai wannan an iya sihiri, yanzu ka ga da dutse nan ne amma yanzu ya zama jirgi, a ce ya zama na sama ma, kaga mun tashi sama ma. To sai su imani ba za su yi ba. Wato ba dutse ya motsa ba ya zama jirgi, duk da haka ba su imani. Wal qidaru jabala, yawa ko da kuma jirgi ya koma ya zama dutse. Ko ba lura ba, wato aya kenan, wato irin yadda ya saba hankali, kana ji kana gani wannan a wannan ya juya ya zama wannan, wannan ya juya ya zama wannan, kai mutum ya kalla ba wanda zai wannan ba Allah ba, wanda da haka ba zai yarda ba, saboda shi baya ganin alkhairi da gaskiya sai a abin da ransa ke so. Ita gaskiya zo dole ta lamunce masa matsayinsa ta kuma ba shi dama ya sharholiyarsa. To gaskiya za ta yi haka nan?
Yasa Fir'auna bai imani ba? Saboda ba wai yana duk abin da Musa yake yi yana na to, amma shi abin da Fir'auna ke tunani, in aka yarda gaskiya ne, ya zo shi ya tashi a shugaban mutane, yanzu Musa za a bi, shi kuma shine fa Fir'auna, yanzu zai bi Musa ne? To haka kuma duk waje beri irin wannan suna ta Fir'auna yake bi. Sai da ya ga an ci ƙarfinsa, ai kun san Fir'auna ya musulunta ko? Da ya ga ruwa ya haɗe sai ya musulunta, sai ba a karɓi musuluncin ba. Tambaya da za a ce maka Fir'auna ya musulunta ko bai musulunta, amsa zai kace ya musulunta, amma ba a karɓi musuluncin ba, saboda bai karɓa lokacin da ake karɓar musulunci ba. Sai da ya ga zai mutu ne sannan ya ce wa ya musulunta. Amantu bi annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal wai musulmi. Aka ce ina al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal kafirin min al-mufsidin. Eh, to kaga yanzu ba zai yi ba, ya riga ba lokacin imani ne yayi ba. Ko da kafin ya shiga ruwan nan da ya duba ya ce wannan tarkon Allah ne, ba zan shiga ba. Ya ce ya Musa, na imani lallai wanda ya buɗa maka wannan kogi ka shiga shine ubangiji da ya kamata in bi, na kuma bi. To da Allah ya yafe masa. Amma sai fadawa suka ce kaga ma inda kogi ya dare don ka je ka kamo wayannan talakawan da suka yi maka tawaye. Sai ce sai dan wawan sai ya ciki. To shikenan. To wannan shine sunnan wayannan kafiran mushrikan Laraba na Quraysh. Wannan taurin kan su ba za su bi Muhammadu dan Abdullahi ba, ba za su bi Muhammadu dan Abdullahi ba saboda suna ganin su ba shi da ahliyan a ce su dattawa sun dawo suna bin shi. Cikin masu wannan hadda Abu Lahab, wanda yake wan Abdullahi ne, mahaifin manzo Allah. Shi kuma yana ganin yanzu a gidansu ɗan ƙaninsa ne shugaba, ba zai ba. To sai a ce kai ne shugaba domin a zauna lafiya. Allah ke abinsa ya bi, ya yi abinsa, to ba sai ka bi ba ka huta ka tsira a sam. To kaga su wa'annan tunda sun tsaya sun nace akan haka nan, kuna tsammanin za a kawo aya su bi? Amma wanda yake son gaskiya fa yana biɗanta, in ya ganta mai zai gane ta karɓe ta. Saboda haka ya kamata duk mumini ya zama yana da wannan sifa na neman gaskiya inda duk take. Kar ka sa gadon gidanku, kar ka ce wannan ba haka ubanka yi ba, ba ruwan Allah da abin da ubanka yi. Abinda Allah ya ko manzansa da shi zaka bi, ba abin da ubanka yi ba. Ka duba ya mene Allah ya aiko manzansa da shi kai, shine addini. Ba meye ranka yake so ba, meye gadon gidanku, me kuke a nahiyan ku ko a garin ku ba. Biɗi gaskiya duk inda take, in ka ganta ko zaka gane ta. In lillahi kake neman gaskiya tsakani ga Allah zaka ganta, don Allah ya nuna gaskiya ga mai neman ta ne. Amma in son ranka ne, to duk inda ka je ko ba za ka taɓa ganin alkhairi ba sai abin da ranka ke so. In ka riga ka sa ranka a gaba, ka zaɓi abin da kai kake so ka bi, ka ce mu gadon gidan ubanmu za mu bi duk rintsin duniya, to ku ba da zaka in gaskiyan ta saba wa gadon gidan ubanku ba, kaga me zaka yi kenan? Abin da ka zaɓa. Saboda ka ga duk alkhairin duniyar nan in akwai shi a inda gaskiya take ba za ka gani mutum da ba gadon ku ba ne. Saboda ka kar ka riga riga Allah zaɓi, ka bar Allah ya zaɓa maka. Cikin addu'a wanda mutum ya kamata ya fi nema ba irin shari'a. Kun ga cikin Fatiha Allah ya koya mana ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Da ikhlasi ka zama hakan, ka zama mai bidan gaskiya inda take, in ka ganta kuma ka bi insha Allah. In ko son rai ne, to ba ran da zaka ga gaskiya. Wannan sharhi na sai yana da ban sha'awa cewa sirrin kenan. Wannan shine sirrin da yasa suka sha mamaki, to me yasa ba su imani ba? A to sun sa son rai a gaba, to sai gaskiya ta zo da son rai. Tunda ku duk ayan da aka gani, kaga idan mutum mai son gaskiya ne ba sai an juya masa dutse ya yi motsi ba. Yana bukatan ya tabbatar wannan abin da ake faɗa masa daga wajen annabi, in ya imani da shi mumini ne. In kuma da a wannan lokacin ne yana so ya tabbatar da cewa da gaske ne abin da annabi yake faɗin nan gaskiya ne. In bayan ya imani sai bi aiko. Yanzu kamar mu alhamdulillah galiban mu imanin namu akwai na gado.
Sai tasihul iman, kamar yadda mai Ahalari yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasihu imani. To tasihul imani, kar ka imanin gado. In kai ne gado, in ka balaga, to ba gado yanzu kai ba, kai akan ka gano ina gaskiya take ka bi ta. Yawa, yanzu in kana bukatan ka tabbatar wannan da gaske ne daga annabi yake, sai ka bi, tun da ka imani da annabi din, halas. To wannan ya ce wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min diyarihim hatta ya'ti wa'dullah. Waɗanda suka kafirce ba za su gushe ba akan kafircin su, ma'ana har ƙari'a bisa abin da suka aikata, ƙari'a ta sami, shine ainihin suka kan ce makwarkwashiya, kamar tsawa, wata masiba kenan ta zo ta sauka musu. Tusibuhum bima kasabu bima sana'u qari'atu, sai ainihin musiba ta sauka musu saboda abin da suka aikata. Suna na akabircin su, sai musiba ta sauka musu akan abin da suka aikata. Aw tahullu qariban min darihim, ko ta sauka kusa da gidajensu. Ka san idan bata sauka kansu ba, ta sauka kusa da gidansu, kamar a mulmulo wani dutse dam ya faɗi a garinku ko kusa da garinku, a gan shi ya haske duk ya haskaka sama, ya faɗo dam, duk a firgita kamar ana tsawa, sai a ga wani dutse ne ya faɗi kusa da garinku. Kaga kusa kariba min diyarihim kenan ko? Kaga wannan ma'ana wa'azi kenan ko? Yawwa, in sai ka duba kaga ya rara kirami, kace da a gidanmu ya faɗo da ba ni. Kaga yanzu me ya kamata ka shiga? Ka shiga taitayinka, saboda in tun da kai sa'a ya faɗi dam kusa da gida, to an maka gargaɗi kenan, domin ainihin nan gaba in baka yarda ba, to ba kusa da gida zai sauka ba. To ta aiwu to in tahullu qariban min da tunda ya ce aw tahullu qariban min darihim, wasu kenan in sun sa an sa'a, wani in ya ga musiba ta sauka kusa da gidansa, sai ya ji tsoron nan gaba za ta sauka a gidansa, sai ya imani. Amma wani ko ta sauka kusa da gidansa baya imani. Ma'anan sauka kusa da gida ba wai lalai irin misalin da na bayar ba, yana iya zama gani ga wani, kaga abin da kake aikatawa wani ma da kai da wani kuna aikatawa, sai kaga tasa ta zame shi. Kaga in kana da tunani ya kamata kai ka saduda da kasancewa nan gaba kuma sai kai. Amma zaka ga dai su wasu ce to shi dai ya sama saura su sai tasu ta sauka. Hatta ya ta wadullah, har wa'adin Allah ya zo na halakan su da kuma tashin su gobe kiyama kenan. Wato su ba za su gushe suna na akan kafircin su har sai idan musiba ta same su ta halaka su, ko kuma wata musiba ta dan girida su, su dan girgiza su, ga musiban ba ta sauka kai tsaye kansu ba, ta sauka kusa da su don su wasu. Suna nan a wannan hali har alƙawarin Allah ya zo na halakan su da kuma tashin su gobe kiyama. A taso din dai lahiran gashi an taso kuma shikenan sai makoma wutar nan dai za su shiga kenan. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. To lokaci yana ta ƙurewa, da na so mu dan wuce nan, to amma insha Allah wannan da fatan Allah ya samu wasu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka ba gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa, ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon kauce masa, ka ɗora mu birbishin zukatanmu, ka kiyashe mu sharorin kawo kanmu da sharrin shedan da rundunansa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم من أرادنا بسوء فأرده، ومن كادنا فكده، واصرف عنا هم من أدخل علينا هما، وامكر بمن يمكر بنا، فإنك خير الماكرين. وابقى عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة الفجرة. اللهم أنزل علينا منك السكينة وألبسنا درعك الحصينة واحفظنا بسترك الواقي. اللهم إن هؤلاء يمكرون بنا، اللهم فامكر بهم واجعل كيدهم في تباب. اللهم قنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت بحولك وقوتك وقدرتك وقهرك وسلطنتك وعزتك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا منتقم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Oho, amanta ɗala da nan adam. Ina ta so tun lokacin Ashura in biɗi yan uwa a riƙa karanta Ahlus Sugur, addu'an Ahlus Sugur kowane dare a dangane da abin da ke faruwa a Gaza. Ba za ba abin da muna kallon talabishin sai hawaye kawai muke ta tayi, ana ta gudan wuta akan wayannan bayan Allah. Yau an shiga kwana na 19 a jere, kullum kuma barin watan nan sai daɗa a ruwa yake, ana ta ƙona jarirai. Kaga mu jariri an ƙona ƙonawa sosai kamar an gasa. To wannan irin musiba, wato wannan sai dai kuma ba la hawla wala quwwata illa billah kawai. Saboda haka ainihin lokacin na Hizbullah mun ta wannan addu'a. Saboda haka duk ƙarfe 11n dare a haɗu a riƙa karanta du'a wa ahlul thugur, addu'an Imam Zainul Abidin da ake du'a li ahlul thugur, a karanta ɗai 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 da jam'i duk 11. A lokacin mun yi magana da waɗansu ba'arin ƴan uwa suna waje, sai suka ce ai ma suna karanta ma ahlul thugur saboda waɗannan ƴan ƙananan wawayen gari ɗin. To zai ce to insha Allah ai mu ga babba ga wayannan miyagu, ko da ke dai su ne muna da tabbacin wannan duk shirin dai Yahudu ne shine aka zo za a yi warta ana ake ƙoƙarin a nuna wai ana faɗa ne, wai ana faɗa ne a Zaria, wai tsakanin Shi'a wai da Salafiya. Haba jama'a, tun 1987, shekara 22 da suka wuce, aka kama mu wani lokaci ainihin aka ji ana zanga-zanga a birnin London da New York da Sydney, birnin Australia, har suka ce a sun kyala abin nan, ashe ya tambatsa ya ƙarfi. To yau shine kuma za ka haɗa El-Zakzaky da tsohon tela. Banzan gari ya ce har yaushe zan tunanin cewa wani banzan gari wai zai zo ya kashe ni ko ya kona min gida. Ai shirme ne wannan. Wannan shirin da Yahudawa din ne, duk shirye-shiryen su ne, duk da makircin su gida da waje. Saboda haka har wala yau mu da abin muke tunani su ne dai wannan yan uwanmu na Gaza, amma duk dai mu ma har da mu nan wayannan ƙananan agent ɗin Yahudawan da ke nan wanda suke aiko musibobi daga Abuja da Kaduna da ina ne da ina ne, da kuma wayannan wawayen gari da ake amfani da su. Duk dai da addu'a wa ahlul thugur insha Allah babban makami ne. Mun ga aikin makamin addu'a a lokacin yaƙin shekara 2 da suka wuce a Lebanon. Insha Allah kuma wannan makamin addu'a yana aiki yanzu a kan Gaza. Allah ya tarwatsa al'aniyan wayannan Yahudawa. Allah ya kawo ƙarshen su da gaggawa. Allah ya taimaki ƴan uwanmu na Gaza. Allah ya rahamshi kuma wanda suka rasu, ya karɓi shahadan su. Allah wannan sarki kuma ya ba su.